Na'am, in kai daɗe.
Yanzu ke ba yarinya ba, amma a dinga magana kullum magana ɗaya saboda Allah. Kin san aikinki, kin san me ya kamata ki. Amma kullum in na zo na ga abu ba daidai ba sai na ce miki kaza. Me yasa? Ke ba yarinya ba.
A yi haƙuri, Alhaji.
Duk sanda ne tunanin in ɗan ƙara miki albashi, to kuma idan na ga wani abu sai kuma in ji ba daɗi.
A yi haƙuri, Alhaji. Insha Allahu za a gyara.
Da Allah ki gyara.
To Alhaji.
Tashi ki je.
To, na gode. Allah da za a gyara.
Alaikum salam. Ya Sadiq. Ina lafiya? Lafiya lau. Baby. Zauna? Zauna. Sadiq.
Na'am Alhaji.
Na sa ta kirawo min kai. Saboda akwai magana da nake so mu yi da kai.
Ok, to ba da Alhaji.
Waye kai ne?
Alhaji, waye ne?
Tambaya ce mai sauƙi. Ina so in san ka ne. Daga ina kake, daga ina ka zo, me ya kawo ka garin nan, me ya dalilin barin ka gida, komai da komai akan about you.
A'a, Sadiq, kana nan?
Wallahi ina nan. Yunwa nake ji wallahi.
Kin ga da yake ba ke kika saka shi ba. Da ke kika saka shi ba lalle ya miki ba. Amma da yake cikinsa ne ya saka shi, gashi har ya ƙare.
Kin san Sadiq da abinci ba sa rabuwa.
Kamar ma'aikacin gaske fa. Kamar wani ma'aikacin gaske. Kamar wani ma'aikacin gaske.
Yanzu to tsakani da Allah umma, idan har ban ci abinci na yi ƙwari sosai ba, ta yaya za a yi mu samu mu je mu yi aikin da ya kamata?
Kamar wani ma'aikacin gaske.
A'a kaka, ke ma fa kin sani, kin san komai.
Na sani mana. Ai shi yasa na ga kana ƙarya.
A'a, wutan ma ai ta yi yawa.
Au, da ka gyara sai a yi ɓarna?
A'a to kawai shi kenan. Ni ai komai na yi dama a gidan nan ni kawai ni ban iya ba.
Kaga, ka ci gaba. A hakan nan za ka iya.
A'a to ni dai kuma kwantar da hankalinku, nan ba da jimawa ba zan yi aure na bar muku ma gidan.
Ƙwace za ta aure ka?
Suna nan mata da yawa a gari, kowa sai Sadiq sai Sadiq, suna ta lallaba ni.
To amma kuma ba ta da hankali.
A'a kaka, ke dai kice kina kishi baki same ni ba, kwalelanki.
Kwalele na? To ka gani da wannan surutun ma da an so min auduga ka yi wurin ɗan kanti.
Ba komai, ni zan an so miki, amma kuma nawa zaki biya? Dan ni yanzu gaskiya ba na aikin haka kawai.
Kamar ya?
A'a ni fa kaka ke gani, ni yanzu duk wani aikin da ba zan dan samu yar sirri na ba, ba zan samu kuɗi na ba, ba na yin shi, ba na ɓata lokaci na akan shi.
To je ka an so min, zan biya ka.
To shikenan an gama, aku guje ma kuwa.
Amma gaskiya Sadiq ka ji kunya. Yanzu na ta aike ka sai ta biya ka?
A'a umma, kar ki shiga tsakanin kaka da jikanta.
To ai idan kakarka ce, ni ko ai uwata ce.
Kyale shi, ai bai san cewa albarkacin ki yake ci.
A'a yanzu dai na ga alamun gaba ɗaya ku biyu kuna son kwaɗe min kai. Kafin wannan ta zo ban na gudu na je in karɓo miki saƙonki.
To i maza ka an.
In kakarka ce ita, ni ba uwata ce ba.
To ga neman hanya. Sadiq kenan.
Ka tsorata?
A'a, ba dai tsoro ba. Ba ki zo da wuri ba yau.
Wallahi na tsaya ne na ɗan gama ayyuka a gida.
Amma da ai da kin kira na zo na taya ki aiki.
Wa? In ce wa mamanmu me?
Eh, ki ce mata rabin ranki zai zo ya taya ki aiki.
Ka rufa min asiri.
To idan ma na rufa miki yanzu, dole fa nan gaba asirin ya tono. Saboda ba zai yi mu ƙara rayuwar mu a ɓoye ba.
To na ji, mu tafi.
To mu je.
Ka san menene? Ba na son lokacin rabuwar mu ya zo.
Ah, sai kin faɗa. A ba zai zo ba.
To a nan za mu kwana?
Eh, ko ban kwana nan ba, idan na tafi da ke zan kwana, da ke kuma zan tashi a cikin. Za mu zauna a gida tare da Dudu da kuma Inna. Zan gyara wani gefe a cikin gidan sai mu zauna a wajen.
To.
Hakan ya miki?
In son samu na ne mu zauna daga ni sai kai, amma duk inda ka aje ni ba ni da matsala da haka.
To shi kenan, na miki alƙawari za a yi haka.
Kar fa ka ce na takura maka.
A ba takura ko kaɗan a ciki.
Amma abin da na faɗa kawai dai fata ne, ba wai ina baka umarni ko buƙata ba.
Ai ni a wajena duk abin da kika faɗa, ko da wasa ko ba da wasa ba ne, zan ɗauke shi da muhimmanci kuma zan ga na cika miki wannan burin.
Ina son ka.
Ni ma na san ki. Ban na kin sha. Mana.
Dan ubanki daga ina kike? Dan ubanki nace daga ina kike? Zo nan. Wato ke ba kya jin magana ta ko? Taurin kan bala'i ne da ke ko? Eh? Duk abin da ake faɗa miki ba shiga kunnenki? Hmm? Na ce wancan shedanin yaron Sadiq. Ko za ki ce min ba daga wajensa kike ba?
Ban je wajen shi ba.
Wato duk abin da nake faɗa miki baya shiga kunnenki. Sai dai in ta karanta zance ɗaya ko?
Ya haƙuri.
An ƙi haƙura, an ƙi haƙura na ce miki. Ai tun da kika ɓata min rai a cikin gidan nan, ke ma yau sai ranki ya ɓaci. Mara mutunci kawai, fitsararriya. Zo nan. Ba ki in na faɗa ba za ki ji magana taurin kan bala'i malam. Yarinya kullum sai ka gaya mata magana ba za ta ji ba. Kin ga ina raba ki, kin ga ina raba ki ba kya yadda ko? So ki kyautar sai na karya ki a cikin gidan nan tukunna. Mai shegen taurin kan tsiya. Sai ka ce maiya. Ko tare aka haife ku da wannan Sadiq, iyakacin nacin da zaki mai kenan. Wallahi yanda kike son Sadiq ɗin nan ma ni ina ga baka ƙauna ta haka.
Baba.
Barka da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ba gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Na san ban da ƙara Eh, da mu wai na ƙara sabon.
Ah, ai na riga na ƙara. Allah shi albarka, na gode.
Amin baba.
Na gode.
Amin baba.
Yawa.
Ai na faɗa miki tun sai da na gaya miki cewa kar ki kuskura ki dinga aikata irin wannan abu.
Ya ne? Haba. Ya haka?
Wannan yarinyar yau sai na naɗa mata shegen duka a cikin gidan nan.
To me ta yi?
A'a. Ka san yawon da ta tafi? Tun yaushe nake neman ta a cikin unguwan nan? Ba inda ban je yawon neman ta ba, sai yanzu ta sawo kafar ta cikin gidan nan ta dawo.
Ke haka ne?
Na ji gidansu ta bawa ne.
Au, ƙarya ne miki da na saba miki ko? Ƙaryar da na saba ita ne.
Lawisa, kin tabbata cewa can gidan kika je?
To. Bari in gaya ma malam, wallahi ƙarya take yi. Ka san me? Wannan yarinyar akwai yaron da na raba ta da shi. Yana zuwa ƙofar gidan nan na raba ta da shi. Duk inda ta sa kafarsa ta fita suna tare da shi.
To in ma ƙarya take ne, don Allah ki daina hayaniya.
Saka goyi bayan ta kenan malam.
Ba wai haka ba ne. Yanzu wannan hayaniyar da kike yi duk makwabta suna jinki. Yanzu ni tun daga waje nake jin wannan hayaniyar, me amfanin shi?
Komai ba sai a yi shi a cikin kwanciyar hankali ba.
Shikenan. Dama ai kai baka so a faɗa mata gaskiya. Saboda Lawiza duk abin da ta yi da hukuncin da ta yanke a gidan nan shine daidai. Kai kake ɗaure mata gindi. Ba matsala. Ki ci gaba da abin da kike yi. Yayi kyau.
Kar ki damu. Faɗa min, shin me ke faruwa ne?
Wallahi ban fita ko ina ba sai da na tabbatar na gama komai da komai a cikin gidan nan, kuma ko da na fita wallahi ba wani daɗewa na yi ba.
To kar ki damu, ki haƙuri. Kin san ita uwa ce gare ki. Haƙuri za ki, kin ji ko? Zan shiga ciki zan same ta, za mu yi magana. Kin ji? To amma shin da gaske ne kamar yadda ta faɗa akwai yaron da yake zuwa wurinki? Kin shiru, ai ni da ke ne wannan magana. Ina son ki gaya min gaskiya.
Eh, akwai.
Shikenan. Inda kin amince da shi, to ki kwantar da hankalinki. Mariya, Mariya.
Na'am.
Zo nan. Ina son ki zo mu yi magana.
Gani.
Magana nake so mu yi da ke. Kuma shi sa kika ga na shigo ciki na same ki a tsanake.
Ina sauraron ka.
Ki kwantar da hankalinki. Na biyo ki ne mai magana na cikin natsuwa da kwanciyar hankali, shi sa ki ga bana son kowa ma ya sani. Na lura duk wannan abin da ya faru dai da ke da yarinyar dai akan saurayi ne.
Ai ba gaskiya bane ba. In zuba ido ina kallo tana kula wannan yaron.
Hakan ai kuskure ne, amma akwai abin da ya kamata a ce kin sani.
To sai ka sanar da ni tun daga na a tsaye.
To, ni dai a nan abin da nake so ki sani, mace mai shekaru dai irin na Lawisa idan ta kula saurayi ma ai ba laifi ba ne, tunda ba sa ta a gaba za mu yi muna kallon ta ba. Dole dai wata rana auren nan dai za ta yi.
Ni fa ban hana ta aure ba. Ban hana Lawisa aure ba wallahi.
To amma dai ai sai an kula da saurayi ake yin aure ko?
Kana goyon bayan ta kenan.
To ai muddin kika hana budurwa kula saurayi ko a ƙofar gidansu, to wata na ko za ta kula shi a bayan gidansu. In ko kika hana ta a bayan gidan nasu, to wata na ko za ta bi shi inda duk ba ki tsammani. Gwajen gari ma kin ga daga nan an buɗe ƙofar ɓanna.
Kana so in zara hannuna daga tarbiyyar Lawisa ne?
A'a, ni ya zan iya hana uwa ba da tarbiyyar 'yanta? Ni dai kawai duk inda naga kuskure dole ne in yi magana kuma in ba da shawara. Ai ni ma 'yata ce ko?
Shikenan, a yi abin da kake so. Amma abin da nake so da kai, duk abin da ya je da ya biyo baya, kada a yi kuka da ni, a yi kuka da kai.
Ba ma abin da zai biyo baya in ban da alheri. Da yardan Allah kawai ki addu'a. Alheri ne zai biyo baya.
Shikenan.
Bismillah. Sadiq, lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau.
Me yake damunka?
Babu komai.
Ka gaya min gaskiya. Ni ban yarda da wannan amsar taka ba saboda ba a haka kake ba.
Amma ina son Lawisa.
Lawisa, wace Lawisa?
Lawisa 'yar gidan mai kaji.
Kana nufin 'yar gidan Mariya Dillaliya?
Eh, ita nake nufi.
To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin summa amin.
Babu abin da yake damun ka, Sadiq?
Babu wani abu da yake damuna.
To dai ka kula sosai.
Wani abu na damuna, Ya zan yi da raina, wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna. Ina kwanta.
To har yanzu dai ni ban san waye kai ba, kuma ban san dalilin zuwan ka garin nan ba.
Wato Alhaji, komai da komai so ne sanadi. Duk abubuwan da ya faru so ne sanadi, tun daga shigowa na garin nan, haɗuwa na da kai da kuma aikin da nake maka.
Son me?
Amsar tambayar da kika min yana cikin labarin da nake bayarwa.
Sadiq, da zai fi kyau ka takaita labarin nan iyaka kai ya kai abin da ya shafe ka. Ni abin da ya shafe mu nake so na ci, ba wani labarin ka ba.
To yanzu ina Lawisan take?
Dole sai na kammala ba da labarin zuwa haɗuwa na ni da ku.
To ci gaba, muna jin ka.
Na san mahaifiyar Lawisa ba ta sona, ba ta ƙaunana, amma kuma ban san menene dalili ba. Neman sanin dalilin da ya sa ba ta ƙaunana, ba ta sona shine ya saka na bar ƙauyenmu har na shigo garin nan muka haɗu da kai. Na yanke gabatar da kaina a wajen mahaifiyar Lawisa domin samun maslaha.
So sanadi, so sanadi, so sanadi, ina shiga kunci, so sanadi, hadari, so sanadi, na rasa barci, so sanadi, da jiri.
Baba, ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya. Daman na ce bari na zo don Allah in gaishe ki, sai na samu mai yi wata magana mai mahimmanci.
An ce maka ina buƙatar gaisuwa ne?
Daman dai wai tunanin na zo na gaishe ki ne. Sadiq ne.
Na sani Sadiq ne ɗan gidan Yohanasu, ko ba shi ba ne?
Eh, shi ne Sadiq, shi ne.
To ai bana buƙatar wani gabatarwar ka, kuma bana buƙatar in san kai waye, domin na san ka tun kana cikin tsumma na san ka.
Eh, haka ne, haka ne Umma, haka ne.
Na gode da gaisuwarka. Sai an jima.
Sanadi na zubar da wayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Na yi nazari a dare ko rana, har abada da sanki nake kwana.
Me yasa mahaifiyarki ba ta sona?
Wallahi ban sani ba.
Kwata-kwata ba ta ƙauna na.
Ban san dalili ba.
Amma kina tunanin anya ko za mu cimma burinmu?
Ni kai nake so kuma kai na zaɓa.
Amma kuma ita mahaifiyarki ba ni take so ba, ko kaɗan ba ta so na.
Mahaifina yana tare da zaɓina, sannan shi yana son ka.
Duk da haka ba zan so na shiga tsakanin ya da mahaifiyarta ba, ba zan so na yi abin da za ku samu damuwa ki da ita ba, Lawisa.
Tana da rikici ne akan wasu abubuwa, amma tana da sauƙin fahimta.
Yanzu dai ta zan yi na fahimtar da ita sannan kuma ta gane wani irin so nake miki?
Inda za a samu wani babba ya mata bayani akan ka, shikenan za ta fahimta.
Babba kuma? Babba kamar wa?
Ina tunani ne.
Kin san na je gidan ku ɗazu kuwa?
Yaushe?
A ɗazun nan ba da jimawa ba.
Taɓija. Ai ko ina ga saboda ban koma gidan ba ne ban sani ba, amma ya kuka yi?
Wallahi bata saurare ni ba ko kaɗan.
Shi sa inda ka yi shawara da ni ai da ba gurin ta ka je ba.
Da gurin wa zan je?
Gurin babanmu.
Ba ai yanzu ma bata ɓaci ba. Zan yi sauri ya je na same shi.
To ka je ka same shi ku gaisa, ka faɗa masa duk wani abin da yake zuciyarka, zai fahimce ka, bai da matsala.
To masoyiyata, hakan za a yi.
So madubi na shi, abina kallo na shi, cikin sana shi so.
Assalamu alaikum.
Ke nake jira.
Ai ga na dawo.
Ke kika turo min shi ko?
Wani?
Kin fi kowa sanin wanda nake faɗa. Sarai kin sani, munafukar banza.
Ban sani ba fa.
Dan gidan ya hana su.
Wallahi ban san zai zo ba kuma bai gaya min ba.
Bari ki jin gaya miki, Lawisa. Ko kin san zai zo ko baki san zai zo ba. Wallahi babu abin da zai sa in canja daga maganar da na yi guda ɗayan nan. Ba zan canja magana ta ba, barin gaya miki. Kuma ki gaya masa daga yau kar ya ƙara shigo mana gida.
Zan faɗa masa.
Ye? Ashe ma kuna haɗuwa da shi kenan. Har za ki faɗa masa kike faɗa.
Wallahi ba ni nake neman shi ba, shine yake tare ni a hanya.
Yake tare ki a hanya? Taɓija. Lalle ko zan sa hukuma su ɗaure shi tunda har tare miki hanya yake yi.
A'a, ba haka nake nufi ba, don Allah ki yi haƙuri.
Dama na san Lawiza kina da baki ai. Duk wannan kama kaman da kike kallon ki nake yi in gaya miki, domin a tafin hannuna kike. Kallon ki nake yi.
Ki yi haƙuri.
Na ƙin haƙura ɗin mara mutunci kawai.
So sanadi, so sanadi, so sanadi, ina shiga kunci, so sanadi, hadari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A Sadiq.
Na'am.
Na gajiya.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Ya kasuwa, ya iyali?
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Kasuwa sai a hankali, muna ma dai Allah godiya.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya rufa asiri.
To na gode.
Sannu sannu.
Ba mun gaisa ba?
Eh.
Ka iya tafiya ko?
Yau daman baba na zo ne na gaishe ka, sannan kuma na bi doka kamar yadda al'ada ta tsara da addinin musulunci, na nema izininka.
Wani irin izini kuma?
Ina so baba, in ba damuwa a min izini na dinga zuwa wajen ita Lawiza mu samu mu dan fahimci juna.
Waye baka shawaran ka zo ka same ni ka yi magana da ni?
Eh, Lawisa ce.
Ita Lawisan ce da kanta ce ka zo ka same ni?
Eh baba, ita ce.
So shikenan. Za ka ji sako daga gare ta daga lokacin da duk kuka haɗu. Za ta gaya maka ko me na ce mata ko me ya kamata a yi.
To shikenan baba, na gode.
Ba damuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya da rufin asiri.
Amin, na gode.
Na gode sosai.
Kin sa abin da ya sa na ce ki zo ne ki same ni?
A'a.
To Sadiq ya zo ya same ni. Ya kuma ce yana son a yi mashi izini ya zo ya ci gaba da magana da ke ko ya fara magana da ke. Ke ne kika turo shi?
Eh, ni ce na ce zai same ka ku yi magana.
Naji. To shin kina son shi ko?
Eh.
To amma dai fa ina so ki sani, Sadiq yaro ne ƙarami, matashi ne wanda yake tasowa yanzu. Ba kuɗi fa yake da shi ba. Kuma ba shi da wa'yansu kayan ƙile-ƙile na zamani ko wa'yansu hanyoyi da za a ce ga su. Wanda ƙila shi da ke gani kika ce kina son shi. Amma dai ba mu san rayuwan shi mai Allah zai da shi gobe ba. Shin kin yarda da halin da kika gan shi? Kika amince kika ce kina son shi a haka?
Eh.
Kada in ji wani kai dawo ko gutsuri tsoma ya taso wanda zai zubar mana kima da mutunci a kan shi dangane da alkawarin da kika ɗauka a gabana.
Insha Allah ba zai faru.
To alhamdulillah, za mu ci gaba da yin addu'a kuma Allah ya sanya alheri. Ina fatan Allah ya sa ya zama alheri a gare ki har da mu baki ɗaya.
Amin ya Allah, mun gode.
Tashi ki je.
Shi ne ka je ka samu mu baban yarinyan ku kai magana da shi ko?
Kaka, malamai suna cewa kafin ka fara zuwa wajen yarinya ya kamata ka je ka samu mahaifinta da iyayenta ka nemi izini, idan sun yarje maka sai ka fara zuwa.
Kai kana ganin ka shirya aure?
Ko da ban shirya aure yanzu ba, amma dai na nema izini ne don mu saba da ita, nan gaba na san insha Allah za a yi auren.
To lalle kaga ka ɗauko babban magana. Waye ma baban yarinya?
Eh, Malam Mai Kaji ne babanta.
A alhamdulillah, ai mai kaji mutumin kirki ne. Ba yi da wani matsala.
Haka ne, amma dai uwar ita ce mai matsala.
Uba shine wanda yake aurar da yarinya, ba uwa ba.
Haka ne, sai dai kuma ka ɗauko babban aiki. Sai dai Allah ya ba mu wucewa lafiya kawai.
Kuma ko akwai wani abu ne?
Babu komai. Sai dai zan baka wata shawara. Ka dage da neman kuɗi. Kaga neman aure ba da baki ake yin shi ba, da kuɗi ake yin shi, da jiki kuma. Ka jajirce da jikinka ka nemi kuɗi.
Haka ne kaka, insha Allah zan iya ƙoƙari na na ga na tsaya da ƙafafuwana, sannan na iya rufa mana asiri gaba ɗaya insha Allah.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin summa amin.
Allah ya taimaka.
Amin summa amin.
Allah ya mana jagora.
Amin summa.
To, ya lura ya same ni, ya kuma ce yana so ya bi dukkan ƙa'idoci da shari'a suka gindiya, a ba shi dama ya ci gaba da ganawa da wannan yarinya. Wannan ya sa na ga cewa to dole sai na zo na same ki. Ko me kika gani?
To na ji. Eh, ka sanar da ni kuma na ji. Yanzu shawara kake buƙata ko kuma ka riga ka yanke hukunci?
Haba Maryama, ai Lawisa yake ce. Shin ya za a in yanke shawara ba tare da na yi shawara da ke ba? Aikin ma san hakan ba zai yiwu ba. Shawarar na zo ni ma yanzu.
To ni dai gaskiya ba na son yaran nan.
Saboda mene Maryam? Me kuma yi?
Abu ne da ba sai na fito na faɗe shi ba, a bayyane yake. Ni ina buƙatar Lawi za ta samu mutum cikakke da ya cika mutum gaba da bayansa.
Ah, to shi ba mutum ba ne?
Ni dai ga abin da na riga na faɗa. Amma tun da ka riga kai ya yi maka shi kenan.
Ina so ki san cewa ba zaɓi na ko zaɓin ki ya kamata a ce mun damu da shi ba Mariya. Abin da kawai muke nema abu biyu. Na farko, shin yaron nan yana da nagarta? Na biyu, tana son shi. Shi kenan fa. Baya ga wannan, me muke nema?
Idan har ta yi hauka mu kuma sai mu biye mata ko?
Ina so dai ki san cewa Sadiq ɗin nan dai bai da abokin faɗa. Kuma yaro ne na tsatse mai hankali. Kuma yana da sanin ya kamata. Kuma yana da ilimin shi daidai gwargwado. Yana da aikin yin shi. To me laifin shi a ciki?
Malam, ba hankali ne tushen neman aure ba.
Au, to hauka ne ma'auni?
Ni dai ban ce ba. Yawwa. Ni dai abin da na riga na faɗa kawai a yi bincike, a tsananta bincike a kansa.
Bincike wajibi ne kuma zan yi bincike. Insha Allah kamar da kika faɗa zan bincika, amma dai ina neman alfarman a yi mashi izini ya ci gaba da ganawa da yarinyar nan a nan ƙofar gida. Kawai wannan shine nake neman alfarmanki.
Allah ya ba da sa'a.
Amin. Assalamu alaikum salam. Zauna. Wannan yaron ya zo ya same ni kuma mun yi magana da mahaifiyanki a kan shi. So amma na yaba da hankalin shi domin na fahimci yana da hankali. To don haka ba zan yarda ku ci gaba da yin magana da shi a waje ba ko akan titi.
To baba.
Saboda haka sai ki gaya mashi daga yau lokacin da yake son ya magana da ke, to ya biyo ki gida ku zo ku yi magana a nan, kar ku wuce ƙofar gida.
To baba, zan faɗa masa.
Yawwa. Kuma idan da wata matsala da kuka fuskanta ko ke ko shi akan maganan, to a sanar da ni ne kai tsaye, ba in ji shi ta gefe-gefe ba.
Insha Allahu baba, na gode.
Je ki kama ruwan sha.
To.
Je ka kira mun ita. To, je kana gode ka ji?
Gaskiya na ji daɗin wannan 'yanci da muka samu ni da ke.
Ai a shirye nake don in gwabza kowane irin yaƙi don mallakanka a matsayin abokin rayuwata.
A'a, ba abokin rayuwa ba. Ke ɗin gaba ɗaya ai rayuwata ce.
Dama ai na riga na gaya maka mahaifina bai da wata matsala.
Eh, mahaifiyar taki ma ba ta da wani matsala sosai. Kawai dai ke kin san akwai mutane a ƙa'ida.
Kai ne Malam Sunusi?
Na wani.
Lafiya.
Na gaji.
Sannu ko?
Na gida.
Lafiya lau.
Sannu. Kuɗin zubin ne na kawo.
Ok, ka kawo?
Eh.
To.
Amma dai ita nata abu yayi yawa.
Sosai haka ne. Amma kuma mutane irin ta ai in kika lura suna faɗan abin da yake zuciyarsu ne, ba sa ɓoye komai.
Sun cika. Yau zubin ka biyu kenan ko?
Eh, haka ne.
To masha Allah. Me kake ta kallo ne haka?
Wallahi ina kallon masoya ne.
Mashiririta dai ko? Ko kana son ta ne?
Kamar ya?
Kamar yadda ka ji na maka wannan tambayar. ‘Yata ce, in har kana son ta to.
Tana da kyau, ba wanda zai ga wannan ya ji baya son ta.
Haka nake son ji.
Amma kin san ina da mata biyu.
Ka sa a ranka ka kaddara cewa Lawiza ita ce ta uku.
Ai ko in kika mun haka duk duniya daga mahaifiyata ba wanda zai kai ki daraja a gurina.
Wannan maganar ai an yi ta an gama.
To amma ya zaki da wancan yaron?
Wannan yaron ai da shi da babu duk ɗaya ne a wajena, domin ba shi ya haifar min Lawiza ba.
Haka ne gaskiya.
Kana da kuɗin aurenta?
Ban fahimta ba.
Ina nufin cewa kana da kuɗin da zaka kawo na mun gani muna so 100,000?
Kwarai kuwa ina da su.
Ka kawo su ko yaushe sai a samu kurana.
Ai ko yanzu zan kawo miki naira 150,000. 100,000 na an kuɗin an gani ana so, 50,000 naki.
50,000 nawa?
Sha Allah.
Malam Sunusi, ba matsala insha Allah.
Insha Allah.
Wannan ai ba ka da matsala insha Allah.
Sai kin gani.
Ai Lawiza da kake gani insha Allah sai ta zama taka.
Na gode.
Ba damuwa. Ina jiran ka.
To shikenan, sai kin gani.
Ai an yi an gama.
Ba komai, na gode.
To shikenan.
A huta lafiya.
A gaida gida.
Wannan kuɗin kuma kuɗin waye? Ga su masu yawa haka kika zo kika ajiye su.
Kuɗin auren Lawisa ne.
Lawisa kuma?
Kwarai kuwa.
To daga ina?
Daga wajen mai kayan miya.
Waye mai kayan miya? Wani mai kayan miyan ciki?
Yaron nan ɗan gidan ya hana su atta kusa da bakin tasha gidansu, mai sai da kayan miya wanda ya gado babansa.
To na To amma shi kuma in banda abinsa Maryam, sai ka je ka kawo kuɗin aure.
Shi ne wallahi ya kawo. Eh.
Baka nemi soyayya da yarinya ba. Ita ba ta yi mana magana ba. Kai baka nemi iyayenta ba sun maka izini, haka kawai sai ya kawo kuɗin aure gida?
Ni ai mun yi magana da shi.
Kai kika ce ya kawo kuɗin kenan?
Eh, ƙwarai ni na ce ya kawo.
To da wani dalili?
A dalilin ya cancanta mana malam.
Saboda ya cancanta, ke ne zaki aure da Lawisa? To ita Lawisan ta sani?
Haba malam. Sanda zan haifi Lawisa sai da ta sani za ta zo duniya, sannan kuma yanzu dan zan aurar da ita sai na sanar da ita? Haba.
To bari ki ji Maryam. Ba ke zaki aure da Lawisa ba. Auren Lawisa a hannuna yake. Ni nake da izinin in aurar da ita. Kuma ni ba zan aurar da Lawisa ga wanda ba ta so ba. Saboda haka duk wanda ta ce tana so, muddin maka yarda nagartan shi da ibadan shi da addinin shi, shi zan aura mata.
Ai ku ka aura mata shege mara uba ko ka ɓata mana zuri'a ko?
Shege?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata ki daina faɗin haka. Ya kamata bakin ki saba da faɗin alheri ko kuma ki shiru.
To shikenan. Amma ka sani malam, na ƙalubalance ka. Muddin wannan yaron Sadiq ɗan gidan Yohanasu zai auri Lawisa, to tabbas lalle sai ya kawo mana mahaifinsa ko ya kawo mana dangin mahaifinsa, ko da a waya ne ya haɗa mu da su ko so ɗaya mu yi magana da su. Ni kuma na tabbatar maka da cewa zan amince gobe gobe ma a ɗaura Lawisa aure da ita da Sadiq.
Mariya kenan. Mariya kenan. Kai.
Magana ce ta gaskiya malam, ni ba zan taɓa lamunta cewa Lawisa ta auri wannan yaron ba mara uba ba. Amma idan ka ce ka ji ka gani, to shi kenan, ba zan hana ka ba, ka aura mata shi, babu hannuna babu kafata. Amma ba zai taɓa yiwuwa ba idan har ya amince ya kama mahaifinsa ko kuma dangin ubansa sai a ɗaura musu aure.
Mariya kenan. To naji. Allah shi kyauta.
So madubi na shi, abina kallo na shi, cikin sana ka ba da shi so. Saƙar zuciyata na rasa warware ta da dalla dalla soya sana a rana.
Lawisa, me ya faru kike ta zubar da hawaye haka? Na tambayan ki ko dai na miki wani laifi ne, don Allah ki gaya min. Ki gaya min dalilin da yasa ke zubar da hawayen nan.
Mahaifiyata ta gabatar da wanda zai aure ni, har kuɗi an kawo.
Me yasa ke kuma kika yadda?
Ba zan taɓa yadda da auren wanda ba kai ba ne.
To in haka ne, me yasa ke kuka, ko dai baba ya yadda ne?
Shi ma ɗin kai yake so.
To in haka ne Lawisa, alhamdulillah. Ai ba ki da wani dalilin da za ki dinga yin kuka.
Kaga duk da haka akwai wata matsala guda ɗaya.
Matsala kuma? Wacce matsala kenan?
Mamana tana so sai dai mahaifinka ko ɗaya daga cikin danginsa wani ya zo neman aure na.
Wannan ita ce matsala. Ba damuwa, za su zo. Ai babu wani ɗa da ya faɗo daga sama. Kuma a tsari mahaifina ne ya kamata ya zo neman aurenki.
Alhamdulillah, hankalina ya kwanta.
So sanadi, so sanadi, so sanadi, ina shiga kunci, so sanadi, hadari, so sanadi.
Sadiq.
Na'am baba.
Ka shirya auren Lawisa?
Eh baba, na shirya sosai.
Domin mun yi magana mai matuƙar muhimmanci da mahaifiyarta. Duk abin da ya kamata in gaya mata na gaya mata dangane da kai. Don haka ka je ka turo man mahaifinka ko ya turo 'yan uwanshi su zo mu yi maganan aure su nema maka aurenta.
Insha Allah za su zo baba.
Zuwa yaushe kenan?
Eh, yanzu idan na koma gida zan samu mahaifiyata sai na mata magana insha Allah. Don daga nan can gidan ma zan nufa insha Allah.
To shikenan. Amma dai ina so ka sani cewa wata 3 kawai zan baka. Wata 3 na baka, ka je ka turo musu zo mu yi magana. Idan ka kasa cika wannan sharaɗin, to ka san cewa wani ma yana nan yana jiranta ba kai ba.
Ba damuwa baba, insha Allah zan yi ƙoƙari su zo kafin lokacin.
To shikenan. Ka ga mana mahaifiyar naka.
Za ta ji insha Allah.
Allah shi maka albarka. Na gode.
So madubi na shi, abina kallo na shi, cikin sana ka ba da shi so. Saƙar zuciyata na rasa warware ta da dalla dalla soya sana a rana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadiq.
Umma, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Yau mun yi magana da baban Lawisa. Muka yi magana da shi, ya ce in turo magana aurena da Lawisa.
To, kai gaya musu kai ka shirya aure?
A'a, ba ni na musu maganan auren ba, su suka fara samu na, shi mahaifin ya min maganan auren.
Yaya kuka yi da su?
Eh, sun ce na turo mahaifina ko kuma wani daga cikin dangin mahaifina domin a yi maganan aure a tsayar da rana.
To shi kenan. Bari zan sami inna in so sai ta samu kawo sai a je a yi magana.
Umma, amma sai na gani gaskiya wannan lokaci ne da ya kamata a ce mahaifina ya wakilce ni a abubuwan rayuwata, musamman ma yanzu da aka zo maganan aure na. Bai kamata a ce kawu ba ne zai shiga. Kin ga kawu shi ɗan uwanki ne, ba ma ta dangin mahaifina yake ba.
Shekara nawa ka shafe, Sadiq, a rayuwarka ba tare da mahaifinka ba? Kai ba mace bane da komai sai mahaifi ya tsaya maka, don haka mun gama wannan magana.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna. Ina kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina. So sanadi, so sanadi, so sanadi. Ina shiga kunci, so sanadi, hadari, so sanadi. Na rasa barci, so sanadi.
Nan kika zo kika zauna kike ta zuba hawaye kina kuka.
Me ke faruwa ne? Me ke faruwa?
Ha, kuka take yi, malam.
To akan me?
Na faɗa muku yaron nan ba shi da uba. Ba shi da uba shine ake so ni ta ƙwaya ɗaya tal tilo in ɗauka in aura masa ita, abinda ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Shi yasa an kuka ga na kafe akan abu na ja tunga, ina da gaskiya shi yasa.
Ke Lawisa, kina ji na da kyau? Ki je ki ce mashi na ce ya turo mahaifinsa. Mahaifinsa nake so ya zo in gani mu yi magana da shi, ba wai dangin mahaifinsa ba. Ballantana ya turo ma makwabta ko wasu abokan arziki.
To.
Kin ji abin da gaya miki? To kar ya wuce nan da wata 3. Muddan mahaifin shi bai zo na gan shi ya gan ni mun yi magana ni da shi ba, zan aurar da ke ga wanda ya dace, ba shirme ba.
Allah sarki. Ai ko shekara 3 kuka bashi ba zai kawo ubansa ba. An taɓa karɓa abu a hannun wanda ba yi da shi.
Don Allah karki ce haka.
Tam shi kenan.
A dai bashi lokacin magani.
An bashi ai.
Yawwa. Mu dai jira shi zuwa wannan lokacin, karki faɗa haka.
Shi kenan. Ga lokacin nan.
Sadiq, mahaifinka ake son gani ko danginsa. Dan Allah, dan Annabi ka tabbatar da haka nan da wata 3 kafin in rasa ka, ita ce kaɗai damar da muke da ita na ƙarshe.
Lawisa, ki haƙuri, insha Allah daga nan ba inda zan je sai dai na je na samu mahaifiyata na nuna mata ainihin buƙatar mahaifina da ake a yanzu.
Dan Allah, dan Annabi ka tafi yanzu, ka je kar mu ɓata lokaci.
Ban na je.
So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi, ya zama hadari, so sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi.
Umma, da Allah waye mahaifina? Yau da yake haƙuri, kowa ya shi ki haƙuri, ki gaya miki taimake ni da samu da je da nemo shi a duk yadda yake.
Sai ka yi haƙuri. Ban san waye mahaifinka ba. Ban san komai akan mahaifinka ba, abin da na sani dai. Kawai na san sunansa Alhaji Nasir Kabiru. Yana zaune a Kaduna, unguwar Badarawa.
Amma da Allah uban mai isa ya bar ni tare da ke ba tare da yana kula da mu ba.
Ban san dalilinsa ba. Amma tun da cikinka ban ƙara sa shi a idona ba. Ban san kowa a danginsa ba. Amma idan auren nan zai zo maka da tonon asiri, mu ƙyale shi kawai.
Gaskiya kowaye wannan mutum ya zalunce ni, kuma ke ma ya zalunce ki. Allah ya isa tsakanina ni da shi. Ya san ba zai iya kula da ke ba sannan ya kula da ni, me isa tun farko zai aure ki? A farko ni na ma ɗauka saboda kin ce mu baya ƙasar nan ne, ashe ba yana ƙasar nan, kawai zalunci ne da rashin ƙauna yasa ya ƙyale ni, ke ma ya ƙyale ki. Ba damuwa, zan shiga duniya, zan je neman sa. Duk yanda yake zan nemo sa. A duk yadda yake ni na ɗau wannan alƙawarin sai na nemo shi waye.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna. Ina kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina. So sanadi, so sanadi, so sanadi. Ina shiga kunci, so sanadi, hadari, so sanadi. Na rasa barci, so sanadi, gajiri.
Babu yadda mahaifiyata ba ta yi ba akan na bar wannan magana, amma na ƙi jinta, na ƙi mata biyayya. Na ɗauka yana na taho garin Kankara. Kashi babu wanda na sani, babu yadda na sani, ban ma san ina na dosa ba. Abu ɗaya ne kawai nake da shi, shine wannan adireshi